Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu sake saduwa cikin wani sabon bidiyo. Amsa insha Allah cikin wannan bidiyo na mai zamu ci gaba sun na MySQL, wanda in Allah da zamu ci gaba da sun na triggers da muke yi. So in ba ku manta, mun tsaya ne a trigger a MySQL, wanda a wancan bidiyon mun yi jawabi dai irin su before, I'm sorry, mun yi jawabi game da before, muka zo muka jawabi game da after, mun yi bayani game da before insert, before da before insert, ko muka zo muka jawabi game da insert, okay, I'm sorry, da after kai. So yanzu kuma zamu zo mu bayani game da after insert, okay? So after insert kana ana sa shi ne by default, irin kawai daga by default kar so for example kawai ka ce so nake insert database ina ko kuma table ina, so nake insert table ina by default a duk sa'ad da na ƙara yawan customer, yawan kuɗin da zan rinka biyan kwastomomi a shekara. For example, by default kawai kuɗin ya ƙaru, komi da komi ya ƙaru, okay? So idan ba ku manta ba, wancan bidiyon ne muka creating wannan table mai suna expense kamar yadda kuke gani. So lafiya lau ne. Yanzu abin da za mu yi kawai yanzu a nan wurin, za mu dawo daga nan wurin kamar yadda kuke gani. I'm sorry, bari mu gani. So za mu zo mu sa creating sabon trigger ne. So shi kuma wannan sai mu bashi suna, for example, ko before ko after insert ne, tun da kamar wancan kun ga sunan shi da muka bashi, okay? So kamar yadda kuke yanzu bari zo in ce create, kamar yadda kuke gani, sai in zo in ce trigger, create trigger, kamar yadda kuke gani. Sai in zo in ce after, okay, after kamar yadda kuke gani, sai in zo in ce after week ko kuma, so bari mu gani, bari in ce after, bari mu bashi a salary kawai, after salary, after salary kamar yadda kuke gani, sai in zo in ce insert, okay? Wannan zan bashi suna after salary insert. Just kamar yadda na gaya muku nan wurin, ina shan gaya muku zaka iya sa mashi duk sunan da ka so. So dai taken bidiyon ne dai kawai kamar yadda kuke gani, abin da zan koyar da ku sai nake sa suna nan after salary insert kamar yadda kuke gani. Sai mu dawo daga nan mu zo mu ce after, okay? Muka dawo daga nan muka zo muka ce after kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu ce insert, okay? After insert, sai mu zo mu ce on, after insert on, I'm sorry, bari mu zo mu ce on, sai mu saka table name din mu employees ko. So kamar yadda kuke gani za na wurin muna so mu set after insert ne a wannan table name din namu mai suna employees, okay? So za mu zo mu ce for each rows, ma'ana a dukkan rows din duka muke so ya seta mana, okay? In muka ce for each rows kamar yadda kuke gani, so za mu dawo daga nan sai mu zo mu ce update, okay? Update, in muka saka update kamar yadda kuke gani zanen, sai mu zo mu saka wannan table name namu mai suna expenses, wanda a shine muka yi abin nan, okay, a shine muke submitting na total duka kuɗin da muke biyan ma'aikatan mu a shekara. So a shi yanzu muna so ne mu gani idan har muka ƙara wani, idan muka ƙara, for example, yanzu a nan wurin bari dai bari in gama wannan, okay? Yanzu bari mu saka table name din, shine expense ko. So ga nan kamar yadda kuke gani, idan kaga zaka rude ka je kalli videos din mu na baya, zaka fi fahimtar wannan bidiyon, okay? Saboda ci gaban shi ne, okay? Idan muka set wannan kamar yadda kuke gani, yanzu a za mu zo mu ce update expense, sai mu zo mu ce set, okay? In muka ce set kamar yadda kuke gani a sai mu zo mu ce expense, okay? Set expense total. So bari mu gani, set expense total, okay? In muka ce set expense total, za mu zo mu ce equals to, sai mu zo mu sake cewa expense total, okay? So bari mu sake cewa expense total, okay? So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin za mu zo mu ce plus, za mu yi plusing din shi, sai mu zo mu ce new plus new dot, sai mu zo mu ce salary, okay? Plus new dot salary, okay? New dot salary. For example, kamar yanzu duk sa'ad da muka sake saka wani sabon salary, muka ƙara, misali muka ƙara mutum ɗaya, muka ce za mu rinƙa biyan shi $20, so mu ga wannan total ɗin namu da muka create na expense ya ƙaru, okay? So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so yanzu lafiya lau ne. So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, bari mu dawo daga nan, sai mu zo mu kasa, sai mu zo mu ce where, okay? Za mu zo mu ce where, okay? Muka ce where kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu ce expense name, okay? Where expense, okay? Where expense, sai ka dawo daga nan wurin ka saka underscore, where expense name, okay? In ka saka where expense name kamar yadda kuke gani, sai ka zo ka ce equals to, where expense name equals to, sai ka zo ka buɗe quotation mark, sai ka saka, for example, bari mu ce salary, okay? Bari mu gani, bari mu ce salaries, okay? To kamar yadda kuke gani, idan na seta wannan kamar yadda kuke gani za na wurin zan zo saka semicolon. So yanzu lafiya lau ne. Bari in ɗan yi muku wani gajeren example ku gani. Yanzu bari in zo in yi cutting na wannan da muka gama rubuta, za mu dawo da shi, zan muku wani example. Yanzu bari in zo in ce, for example, kamar yadda kuke gani, select, okay? In na ce select kamar yadda kuke gani, zan zo in ce all, select all from, sai in zo in ce expenses, okay? So kamar yadda kuke gani za na wuri, idan na executing, za ku ga table name ɗin nan namu mai suna expense wanda za ku ga total duka kuɗin da muke biyan mu wa'annan ma'aikatan namu a shekara da aka calculating dukan su complete, muna biyan su, za mu rinka biyan su, I'm sorry, ba a to ya dai danganta, ni dai nan a sati 40 duka abin da nake biyan su ko na lissafa a wancan bidiyo din, to muna biyan su dala 1,558. So yanzu a nan wurin za mu zo mu ce to ya za mu yi idan muka ƙara yawan ma'aikata? Idan ba mu saita wannan Triggers din ba, ko da mun ƙara yawan ma'aikaci a wannan table din namu na mai suna employee, ba za mu ga nan wurin adadin kuɗin nan ya ƙaru ba. So for example, mu ƙara ma'aikaci ɗaya, mu ce za mu rinka biyan shi dala 50 ko 30 ko 40, so ba za mu ga nan ya ƙara ba saboda ba mu saita mashi wannan trigger din ba. Yanzu za mu zo mu saita kamar yadda kuke gani. So shine yanzu za mu zo daga nan sai mu zo mu executing. So za mu zo mu pasting din, shine muka gama rubuta ko. So sai mu zo mu executing. Okay guys, so bari mu gani. Okay, so trigger already exists. Okay, so already ina da shi ne, na yi creating din shi ɗazu na manta. So abinda za mu yi yanzu a nan wurin, zan yi cutting din wannan. Just dama ba nuna muku yadda ake dropping nashi ba ko? Bari in dan nuna muku yadda za ku dropping nashi, sai mu sake executing sabo. Okay, so kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so bari kawai nan zaka zo ka ce drop. In ka ce drop, I'm sorry, bari mu gani. So bari mu zo mu ce drop. In muka ce drop, sai ka zo ka saka trigger, I'm sorry, drop trigger, sai ka zo ka saka trigger name ɗinka. So shine after salary insert ko, shine wanda muke magana yanzu akan shi, after salary insert. So yanzu bari mu executing. So successful. Okay, na manta ba saka semicolon ba. So yanzu successful, muna executing, za ga cewa ga nan kamar kuke gani yayi removing. Okay, mun cire shi. Idan ka dawo nan schemas ɗinka kai refreshing, za ga ba shi. So yanzu bari mu zo mu sake inserting nashi, bari mu sake saita shi again. Okay, so yanzu bari in zo in sake pasting nashi in saita shi. Okay, so yanzu bari mu executing. So successful, za ga cewa yanzu ga yana yayi creating kamar yadda kuke gani. In kun duba na wurin, ga yanan salary, waye waye dai sauransu, ga yana yayi creating. So abin da za ka yi bayan ka yi creating din wannan, za ka zo kai select all from expense. Bari mu gani, bari mu select all from expense mu gani. So yanzu bari mu zo mu ce select. Okay, bayan mun ce select kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu ce select all from, sai mu saka table name din mu shine expense ko. So kamar yadda kuke gani, yanzu a nan wurin za mu zo daga nan sai mu executing. So za ku ga cewa yanzu a nan wurin already dai mun riga da mun seta, amma me? Saboda ba mu ƙara adadin wannan ma'aikata namu ba da kuɗin da za mu rinka biya. So kun ga dai da muna da ma'aikata nawa ne? So yanzu bari in dawo daga nan kamar yadda yanzu bari in zo in ce for example select all from employees ku gani. Okay, idan na ce select all from employees kamar yadda kuke gani, so bari ku ga muku nuna muku wani abu. Idan na execute ne za a nan da gangan, za ku ga na cire number 6, wanda za ku ga ma'aikatan namu dama total muna da guda bakwai ne. So ga nan kuka duba tun daga 1 2 3 4 5, babu 6. So musamman na cire number 6 by default saboda ina son muku example na wannan bidiyo, to shi yasa na cire shi. So idan kun duba a nan wurin, dukansu nan wurin, wannan a shekara za mu biya shi dala 2,400, wannan za mu biya shi dala 750 da kaza, waye dai sauransu. Duka ma'aikatan namu ga total ɗin kuɗin nan. So total shine ya ce za mu biya dala 1,558 ko, total abin da za mu rinka biyan sa a shekara kenan. So ya kuke gani yanzu idan muka ƙara ma'aikaci guda ɗaya, muka cika shi wannan number 6 ɗin da babu, muka ƙara ma'aikaci guda ɗaya? So bayan mun ƙara ma'aikaci guda ɗaya, so kun san dole to adadin kuɗin da za mu rinka biya a shekara zai ƙara, saboda wannan ma'aikacin ba kyauta zai rinka mana aiki ba, dole za mu rinka biyan shi. To ya za mu yi a ce duk sa'ad da muka ƙara yawan ma'aikata, muka ƙara yawan kuɗi a wannan table ɗin na expense da muka yi linking tun a wancan bidiyon, mu ga ya ƙaru? So nan ma ya ƙaru. Da mun ƙara yawan ma'aikata kawai mu ga kuɗi ya ƙaru. So shine abin da za mu bayani game da shi yanzu. Okay, so abin da za mu yi kawai yanzu a nan wurin, za mu dawo daga nan wurin mu ɗanyo ƙasa. Idan muka yi ƙasa, yanzu za mu zo mu jarraba saka mutum ɗaya, for example wannan number 7 ɗin. So bari mu zo mu ce insert. Okay, muka ce insert kamar yadda kuke, za mu zo mu ce insert into, sai mu saka table name ɗin da muke so mu sa, shine employee ko. So idan muka saka kamar yadda kuke gani, za mu zo mu ce value. Okay, bari mu gani, bari mu zo mu ce, bari mu gani, bari in gyara. Za mu zo mu ce value. Okay, muka ce value kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, value. So za mu zo mu buɗe parenthesis. In muka buɗe parenthesis, so yanzu a nan wurin a cikin parenthesis ɗin nan, bari in zo in ce ID number ɗin shi shine 6 ko, wanda muka cire shi. Okay, so bayan mun saka ID number ɗin shi, za mu zo mu saka first name nashi. So first name nashi, bari mu zo mu bashi suna Iliyasu. Okay, bari mu gani, bari mu bashi suna Iliyasu. Okay, for example first name din shi Iliyasu. Okay, so last name, bari mu zo mu sake budewa for example a nan wurin, sai mu zo mu ce Bala. Okay, Iliyasu Bala for example. Okay, so kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, mun saka first name da last name. So za mu zo mu seta wannan adadin kuɗin da za mu rinka biyan shi. Bari mu zo mu ce $50 za mu rinka biyan Iliyasu Bala duk wata, idan duk ƙarshen sati $50 za mu rinka biyan Ilyasu Bala. So sai wurin wannan salary, za mu saita shi a null saboda by default MySQL za ta saita mana wannan. So za mu saita shi a null. Okay, in muka sa shi a null, kamar yadda kuke gani, total salary ita za ta mana calculating, ta mana mathematics, ta fitar da shi. Saboda haka za mu bar shi a null. Okay, so za mu zo mu saita wannan. Okay, so kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, bayan nan za mu zo mu saita abin nan na gaba for example. So bari mu bar shi a ce Kuku ne kawai shi. Okay, bari mu ce Kuku. Okay, so kamar yadda kuke gani yanzu a nan, bayan mun saita wannan shi ma dai, za mu dawo daga nan sai mu zo mu saita hire date. Okay, Ma'ana ranar kwanan watan da muka shigar da shi wannan suna, okay. So za mu zo mu ce 2023, okay, 2023 kamar yadda kuke gani. Sai in zo in ce ranar 2023, bari mu gani, bari mu ce ranar 6 ga wata, okay. So kamar yadda kuke gani, idan muka saita shi kamar haka, so za mu zo mu saita wannan, za mu zo mu saita supervisor ID ko bari mu bar shi a number 5, okay guys. So yanzu bari mu zo mu saka semicolon. So yanzu a nan wurin kamar yadda kuke gani mun gama abin nan, yanzu za mu zo mu executing, okay guys. So inda successful za ga cewa muna executing da 4,000 da a dalan da za mu rinka biyan wannan abin nan din, dalan da za mu rinka biya a shekara 4,000 ne, 4,558. Yanzu kun duba nan, saboda mun ƙara ma'aikaci guda ɗaya, so a sati 40 ɗin za mu rinka biyan su dala 6,558 saboda mun samu ƙarin ma'aikaci guda ɗaya. So wannan shi ake kira da before insert, ma'ana ka kawai already by default zaka saita shi before insert kamun ka so ka saita wani abu, kawai by default ka saita MySQL ɗinka akan shi, wanda kawai kai tsaye duk sa'ad da ka shigar automatically za ta rinka updating table, updating na wannan rows din, tana nuna maka me ke tafiya, okay. So ga yanda kamar ta kuke gani. So wannan shine game da wannan. So bayan nan yanzu a nan wurin, so akwai kuma wanda za mu yi magana game da shi, wanda shi kuma shine update, okay. Wanda shi kuma update kawai ma'ana duk sa'ad da muka zo muka yi update wani ma'aikaci, for example mu ga kwazon wani ma'aikaci a cikin ma'aikatan mu. For example yanzu a nan wurin kamar yadda kuke gani, yanzu a nan wurin barin dawo daga nan in goge wannan kamar yadda kuke gani. So yanzu barin zo in ce select all from, barin kuma wancan table din mai suna Mubarak Musa ko shine, I'm sorry, wanda muke da su Mubarak Musa da sauransu employees, okay. So for example mu ce kai, Mubarak Musa fa kullun ƙoƙarin shi linkuwa yake yi, ya kamata mu ƙara mishi yawan albashi, okay, ya kamata mu ƙara mishi yawan albashi ko wani abun nan. So ya za mu yi duk sa'ad da muka yi updating muka ƙara yawan albashin Mubarak Musa, muga kuɗin ya ƙara a wancan table ɗin na expense, okay, gashi nan ko expense, okay. So bari mu gani, muga kuɗin ya ƙara a wannan table ɗin na expense, for example in muka yi updating. So yanzu a nan wurin kun ga muna da dala 658, wanda dala dubu shida, I'm sorry, dala 6,558 wanda za mu rinka biyan ma'aikata a shekara. So sai mu ce kai, ya kamata mu ƙara ma Mubarak Musa kuɗi. So yanzu abin da za mu yi kawai yanzu a nan za mu zo mu sa creating sabon trigger ne dai kamar yadda muka yi a wancan, okay. Za mu zo mu ce create trigger kamar yadda kuke gani. Yanzu bari da daga zo in ce create, okay. In ce create kamar yadda kuke gani a nan, zan zo in ce trigger, okay, create trigger. In ce create trigger, wannan kuma bari in bashi suna after, okay. Bari in zo in bashi suna for example after, bari in zo in ce after salary, bari in ce update, okay, after salary update, okay. Ma'ana duk bayan mun yi updating salary muna so nan wurin wannan expense din ne ya rinka expense total din ya canza, ya ƙara yawan kuɗin, okay. So shine dai, so wannan amfani wannan kenan. So wannan zaka iya bashi da sunan da ya ma, okay. Yanzu zamu zo mu ce after, okay. In muka ce after sai mu zo mu ce update, after update kamar yadda kuke gani. In muka saka after update sai mu zo mu ce on, sai mu saka table name din da zamu rinka updating employees ko. So yanzu mun saka shi kamar yadda kuke gani za nan wurin zamu zo mu ce update, okay. In muka ce update kamar yadda kuke gani, bari mu gani, bari mu zo mu ce update, okay. Bayan mun ce update kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so za mu zo mu ce, I'm sorry, so bari in dan gyara nan wurin, okay. So za mu zo mu saka for each rows, I'm sorry, kamun nan, okay. To za mu zo mu ce for each rows, ma'ana a dukkan rows din muke so duk abin da muka canza ya mana update kai tsaye, okay. In muka ce for each rows za mu zo mu ce update, okay. Za mu zo mu ce update. In muka saka update kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so za mu zo daga nan sai mu zo mu saka table name din mu. Table name din da muke shine expense ko. So za mu zo mu ce expense shine na wannan ko table din da muke hada total din kuɗaɗen da muke biyan ma'aikata a shekara. So za mu zo mu ce expense, okay, expense, okay. Ga nan kamar yadda kuke gani muka saka shi kamar haka, za mu dawo daga nan wurin sai mu zo mu ce set, okay. In muka ce set kamar yadda kuke gani za mu zo mu ce expense total, set expense, okay. In muka ce set expense kamar yadda kuke gani, za mu zo mu saka total, okay, set expense, bari mu gani, total, okay. In muka ce set expense total, okay, then za mu dawo daga nan sai mu zo mu ce equals to, sai mu zo mu ce expense, okay. In muka sake cewa expense kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu ce total, okay, total expense total, okay. So yanzu abin da za mu yi yanzu nan, za mu zo mu ce equals to. Muka ce equals to kamar yadda kuke gani, za mu buɗe parenthesis. A cikin parenthesis ɗin nan za mu zo mu ce for example new, okay, new dot kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu ce salary, okay, new dot salary, okay. So new dot salary, okay. So kamar yadda kuke gani, da zarar mun saka wannan, so za mu zo mu ce tag old, okay. Idan muka ce tag, okay, minus kamar yadda kuke gani, za mu zo in muka yi minus kamar yadda kuke gani, za mu zo mu saka old, okay, minus all, ah no, kai ba ma ba all fa ba wurin reset password ba option za mu sai ta ba, okay. So minus all sai mu ce salary minus all, za mu zo daga nan sai mu zo mu ce dot Dot salary, okay, minus all dot, sai ka zo ka ce salary, okay. So idan ka saka kamar yadda kuke ganin za na wurin, so abin da muke nufi, a duk sa'ad da muka saka muka yi updating, so muna son ya mana minus na tsohon salary, ya dora mana sabon salary, shine muka zo muka yi minus wannan, okay. So kamar yadda kuke gani za na wurin, lafiya lau ne. Bayan ka saita wannan, za mu dawo daga nan kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu ci where, okay. Za mu dawo daga nan, muka ce where kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu ce expense name, okay. So za mu zo mu ce expense, okay, bari mu gani expense. Muka ce expense kamar yadda kuke gani, zaka zo ka saka underscore, sai ka saka name, expense name, okay. In ka saka expense name kamar yadda kuke gani, so za mu dawo daga nan wurin, sai mu zo mu ce equals to salary kawai, so salaries, okay. So kamar da yadda muke yin sauran ne, okay. Za mu zo mu ce equals to, sai mu zo mu buɗe quotation mark, sai mu zo mu ce salaries, okay, salaries, okay. So zarar mun saka, za mu zo ga sai mu zo mu saka semicolon. So yanzu abin da za mu yi kawai, za mu yi executing, wanda successful. Za ga cewa yanzu ga yanin shi ma wannan trigger din ya riga da ya creating, wanda idan muka zo daga nan wurin schemas din muka refreshing, za ga cewa ga yanan salary menene, after salary update, ga yana ƙasa, kun gan shi, after salary update ga yana ya fito, okay. So yanzu abin da za mu yi kawai yanzu a nan, za mu za daga nan, sai mu zo daga nan wurin, for example, sai mu cire wannan, okay. So yanzu idan na zo daga nan, na zo na ce select, okay, na zo na ce select all from expense, okay. In na zo na ce select all from expense kamar ta kuke gani, za a wurin na zo ne executing, to za ku ga cewa ga expense ɗinmu nan da by default yana nan a yadda yake, $6,558 za mu rinka biya a shekara, saboda har yanzu ba mu updating ɗin kowanne ba. To yanzu bari mu zo mu try updating domin mu ga wancan trigger din da muka kirkira komai normal, okay. Za mu zo daga nan, sai mu zo mu ce update, okay. Za mu zo mu ce update, okay. In muka ce update kamar yadda kuke gani, za mu zo mu ce employees, update employees kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu ce set, okay, set weekly pay ne ko muke da shi. Za mu je mu ce set weekly, bari mu gani, pay, okay. In muka ce set weekly pay kamar yadda kuke gani, weekly pay, okay, I'm sorry, bari in gyara wannan wurin weekly pay ɗin nan, na dan samu matsala. Weekly, okay, set weekly pay, okay. Muka ce set weekly pay kamar yadda kuke gani, so in za mu dawo daga nan, sai mu zo mu ce equals to, sai mu saka adadin da muke so mu updating. Idan ba ku manta ba, Mubarak Musa muna biyan shi dala 60 ne na kaman. To bari mu ce za mu mai da Mubarak Musa, for example, za mu mai da Mubarak Musa dala irin, bari mu gani, mu ce za mu rinka biyan shi dala 200 duk sati, saboda irin aikin da yake mana ya yawaita, okay. Muna so mu updating nashi. So yanzu abin da za mu yi kawai a nan, za mu zo mu ce where, ok, za mu zo mu ce where. Idan muka ce where kamar ta, sai mu zo mu saka employee ID na wannan Mubarak Musa din, where employees, za mu zo mu saka underscore, sai mu saka ID, okay. Where employees ID, za mu zo mu ce equal to, sai mu saka ID shi. Idan ID shi yana ID number 100 ne, number 100, number 1000 kaza da dai sauransu, za ka saka a nan wurin wanda kake so kama ƙarin albashin kenan. So ni na shine ID number 1, shine mutum na ɗaya. So okay guys, I'm sorry, ta wannan menene, bari mu cire shi, okay. So kamar yadda kuke gani, zamu zo mu ce shine na ID number 1, shine mutum na ɗaya a cikin table din, okay. In muka saka wannan kamar yadda kuke gani za na wurin, so zamu dawo daga nan, mu zo mu ce select all from expense. Wannan ga yana already ma na rubuta. So yanzu a nan wurin by default, daga sa'ad da ne executing na wannan kamar yadda kuke gani, daga lokacin da na executing na wannan, za ku ga cewa adadin kuɗin ya ƙaru. Bari in ƙara nuna muku wani abu a nan wurin, saboda ina kamar me executing wannan, bari mu copy nashi, bari mu cut nashi, saboda ina son ku rinka fahimta abin da kyau da kyau. Yanzu bari mu fara duba wancan table din na employees ku gani. Bari mu zo mu ce employees, okay. To idan muka duba table din mu na employees kamar yadda kuke gani, gashi nan shine Mubarak Musa. Sannan abin da muke biyan shi dala 60 ne da abin da muke biyan shi dala 60 ɗin nan, idan muka ƙara, kun ga ce zai kasance cewa adadin kuɗin da za mu rinka biyan ma'aikatan mu ya linku kenan, ya, I'm sorry, yes, ya ƙaru kenan, okay. So yanzu ana wurin total, kuma nan wurin salaries dama shine total salaries kamar yadda kuke gani, ga nan. Wannan a cikin in muka biya shi a sati so 40, kun ga abin da zai samu. So yanzu muka linka ma ba mu san nawa zai samu ba. Can dai kawai abin da muke buƙata bayan mun linka, so wannan trigger, wancan abin nan din mai suna expense, so muna son mu ga ya canza, okay. To yanzu za mu zo mu ce expense, okay. Za mu zo mu saka table name din mai suna expense. Idan muka executing, za ku ga dai by default yana a dala 650, dala 6,000 kai da 558. So yanzu bari mu dawo daga nan, sai mu zo mu zuba wannan wanda muka rubuta yanzu, update ɗin nan. So yanzu bari za mu update din wannan Mubarak Musa zuwa dala 200. Yanzu idan muka executing, successful, okay guys. Guy me ke tafiya ne? A to na ga ya dawo 0 0, okay. To bari mu duba daga ina problem din kuma ya taso. I'm sorry, bari mu sake executing mu gani. Okay guys, to 0 0 kai, Okay, so na ga ya zama 1.00. Okay, to adadin abin da za mu rinka biyan ma'aikata a shekara. A'a, so bari mu jarraba, bari mu canza, bari mu ce bari mu updating din shi zuwa 60 mu gani, $60 din shi da muke biyan shi da. Okay, so akwai dan matsalan da ta faru tsakanin table din nan, okay, because na ga yana abin nan dina. Okay guys, so wannan dai shine game ta kuke gani yadda na lissafa muku yadda za ka yi updating din nan. So shi ma dai haka za ka yi updating din. Just na ga total expense din ya dawo dala nawa dai. Okay, so shine dai. Okay guys, so lafiya lau ne yanzu dai game da wannan. So wannan shine yadda za ka yi update. Just wannan update din haka dai ake sa shi. Just bidiyon yi tsayi ne da na tsaya na ƙara muku cikakken bayani dai, saboda na gani ya zama 00, but amma ma za ku iya testing kamar yadda na yi din, insha Allah zai yi working 100%. Nan ina ga akwai ɗan damuwa da take faruwa ne, zan duba. In kuma kun samu wata matsala, su za ku yi contacting ɗina a comment section ko kuma ka je Google kai searching. But amma you are free, zaka iya min magana a comment section idan ka yi try yanda ne ɗin nan bai ba, because ina da confidence akan haka zaka yi. Okay, so akan normal komi da komi ne daidai muka yi shi. Okay guys, so shi daidai, amma normal ne, na yi mamaki aka yi da kuɗi ya zuge daga adadi. Okay, so normal ne, so lafiya da zan duba idan inda matsala ne a nawa ne, ina tunanin anan akwai damuwa, but amma insha Allah zan yi attempt, zan ƙoƙarin duba. So sannan duk wanda ya samu wani problem, ba ma a iya wannan bidiyon ba, a dukkan bidiyoyin da muka yi a baya, in dai ka samu wani matsala ko akwai inda baka gane ba, kana da abin nan, for example, to zaka iya zuwa comment section ka min tambaya, wanda insha Allah I am ready, ina nan ina jiran ka. In Allah ya yarda zan amsa maka duka tambayoyinka da dai sauransu. Okay, so wannan shine game da darasin MySQL da muke yi, wanda in Allah ya ina tunanin wannan shine ƙarshen wannan darasi na MySQL. Allah ya bada ikon amfani da wannan ilimi ta hanya mai amfani. So shine dai, sannan Allah ya bamu abin da muke nema duniya da lahira duka duka. Anan zamu ka tsaya kawo ƙarshen wannan darasi na MySQL. So yan uwa, na bar ku lafiya. Allah ya amfani abin da muka koya ya albarkace shi. Okay guys, so sai mun haɗe a sabon darasi, maybe PHP ko dai wani abin wanda muka ga za mu ɗauko mu ci gaba da shi. Okay, so na bar ku lafiya, ka amanta.